Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa man ihtada bi hadihi wastamsaka bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da wannan karatu na wato wannan littafi da ake ce ma Adda'u wa Dawa, wanda babban malamin musulunci al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya rubuta. A halin yanzu za mu tashi shafi na 142, inda yake cewa faslun fi ma yatba'u shirkal ibada. Wannan fasali cikin abin da daɗin bayani ne da wasu abubuwa da suka biyo baya na kan abin da ake ce ma shirka, amma ta ɓangaren ibada. A shirka ta ɓangaren ibada mun ɗauki riya, a yau kuma za mu ɗauki wato shirka ta wajen ɓangaren ayyuka. Ya ce wa yatba'u hadha shirk bihi subhanahu fil af'al wal aqwal wal iradat wan niyyat. In dai shirka ne akan abin da ya shafi ibada, ga irin inda ake samu. Ana samu wajen ayyuka, ana samu wurin zantuka, ana samu wajen nufi, ana kuma samu wurin niyya. Abubuwa huɗu ne kenan ya bayyana. Shirka da ake yi a ɓangaren ibada, to ana iya samun shirkan nan a ɓangaren aiki, ana iya samu a ɓangaren zance, ana iya samu a ɓangaren nufi, ana iya samu kuma a ɓangaren niyya. Shi yasa wajibi ne a kiyaye. Amma abin da muka yi bayani a shirka ta ibada, mun yi bayanin abin da ake ce mariya, shine mutum ya yi aiki amma ba dan Allah tsantsaye wannan aikin ba, ya gauraye wani abu na duniya, kamar son girma, ko kamar neman shuhura, neman ɗaukaka kenan, ko kamar neman wato a wani matsayi ko wata alfarma. Wannan duk ɓangaren shirka ne. To sai yake ƙara bayani, ya ce to ko akwai kuma shirkar da za ta shafi aiki, akwai wacce za ta shafi zance, akwai wacce za ta shafi nufinka, akwai kuma wacce za ta shafi abin da kai niyya. To sai ya ce mana fa shirku fil af'al. To shirka a ɓangaren abin da ya shafi wato ayyuka shine ka sujudi li ghairihi, kamar lokacin da bawa zai sujjada, sai yayi sujjada ga wanda ba ga koma bayan Allah, sai yayi sujjada ga wani, kamar yin sujjada ga itaciya, ko yi wa rana sujjada, ko yi wa mala'iku sujjada, ko yi wa aljanu sujjada, ko yi wa wani mutum sujjada, ko wani shehi, ko dai wani abu can na daban. Wa tawafu bi ghairi baiti, ko kuma a kewaye wani wuri, kamar kewaye wani kabari, ko kewaye wata itaciya, ko wani abin da za a kewaya da sunan ibada, amma kuma nan wurin ba ɗakin Allah ba ne ba aka zo ake kewayawa. Wa halqur ra'si, ko kuma aske kai a matsayin ibada, ubudiyatan a matsayin ibada, wa khudu'an da kaskantar da kai ta sanadiyan da yasa aka aske gashin kai aka yi talkwabo, ba dan komai ba, an yi wannan a matsayin shi na cewa ibada aka yi, kaskantar da kai aka yi, da'a aka yi, amma li ghairihi, ga wani Allah. To kaga wannan ma hatsari ne mai girma. Wa taqbilul ahjar ghairil hajar al-aswad, da kuma sumbantan wasu duwatsu a matsayin yin ibada, kuma wannan dutsen ba alhajarul aswad ba ne ba, wanda shi alhajarul aswad allazi huwa yaminullahi fil ardi, wanda shine dama Allah a nan doran ƙasa. To an yadda a matsayin ibada a sumbanci wannan dutsen, amma dutsen bai amfanarwa, bai iya cutar da kai. To amma tunda manzon Allah ya sumbance shi kuma ya yi umarni da a yi, to addini ne, idan ka yi ba ka yi laifi ba, in ka yi ka yi ibada, duk da cewa dutsen ba zai amfani ka da komai ba. Au taqbilul qubur, ko zuwa a dinga sumbantan wato kaburbura, ko ɗiba ƙasan wurin a je amfani da ita, ko ɗiba ƙasan wurin a sa a jiki, ko yin guzurin ƙasan wurin. Wastilamuha, ko kuma a dinga yin ishara a sumbanci abin da aka yi ishara zuwa ga su kaburburan. Wasu judu laha, ko kuma yi makaburburan sujada, a yi sujada a sa goshi a ƙasa a kira wanda ke cikin kabarin, kamar irin yadda ake a kabarin waliyai da kabarin shehunnai. Wa qad la'ana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, hakika annabi ya tsine wa man ittakhadha qubur al-anbiya'i was salihin masajida yusalli lillahi fiha.
Manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tsine ma wanda ittakhadha qubural anbiya'i, ya riki kaburburan annabawa, wa salihin, da kaburburan salihan bayi, masajida, wato ya maida su masallatai, wanda wannan masallatan yusalli lillahi fiha, amma ba yana ma annabawan sujjada ba ne ba, a'a, sallah yake yi saboda Allah a wayannan wuraren. To tunda dai kabari ne wurin na wani annabin Allah ko na wani salihin bawa, sai ya zo ya mai da wannan kabarin yake yin sallah a matsayin ibada ga Allah, to manzon Allah ya tsine mai yin haka albarka, duk da cewa ibada ce yake yi ta sallah, to amma an hana yin ibada a wannan wurin. To kabarin annabi an hana, ina ga kabarin wani annabin Allah? To masu yin haka kiristoci ne, kuma manzon Allah ya tsine musu. To fa kaifa biman ittakhadha al-qubur awthanan ya'buduha min dunillah? To ina ga waɗanda suka mayar da kaburburan abun bautar da suke yi mai ibada kuma bayan Allah, kamar yadda ake zuwa a hubaran Shehu a nan Najeriya, kamar yadda ake zuwa irin su Bangladesh, irin su Sudan, irin su Misra da sauran ƙasashe inda ake zuwa ake bauta ma kaburbura, ake roƙon kaburbura, wanda ke cikin kabarin ya bayar da wani abin da shi mai nema ke nema, ko ya tsare shi, ko ya mai gudunmawa, ko ya sa ya samu ci gaba wurin aiki, ko za a kore shi ya hana a kore shi aiki, da dai sauran ire-iren haka, ko ya sa matar aure ta daina ba mijinta matsala, domin za ka samu cewa wani sai ya kai ƙara, matata ce ta dame ni, cuta ta take yi, tana cutar da ni, to yanzu na kawo ƙara a yi maganinta. To duk kaga wannan shirka ce tsantsa da ake yi. Wa fi sahihain, ya zo cikin Bukhari da Muslim, anhu sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, daga manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallam, la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, Allah ya tsine mai Yahudawa da Kiristoci, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sirriki kaburburan annabawa masallatai suke bauta masu, suke yin harka ta ibada a wannan kaburburan. Wannan ne dalilin da manzan Allah ke ba da labari cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tsine musu albarka saboda wannan dalilin. Ko yana addu'a Allah ya tsine musu albarka saboda wannan shirka da suka yi. To kaga wanda duk yayi irin nasu shi ma ya faɗa cikin wannan tsinuwa. Wa fi sahih, ya zo cikin Bukhari, anhu sallallahu alaihi wasallam, da gare shi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce inna min shirarin nasu, daga cikin wanda suka fi kowa sharri cikin mutane, a shararan mutane, man tudriku sa'a, su ne wanda suka rayu har lokacin da za a yi tashin kiyama, wahum ahya'un, suna raye, su ne mafi zama a shararai cikin mutane. Wallazina yattakhiduna alqubura masajida, da kuma wanda suka riki kaburbura suka zame musu wuraren ibada. Wurin kabari ne amma sai suka riƙe shi ya zame musu wurin ibada, suka gina masallatai a makabarta. Wa fi sahih, ya zo cikin Bukhari aidan har ila yau, anhu da gare shi sallallahu alaihi wasallam, wa inna man kana qablakum, lalle wa'anda suka kasance kafin ku ayiku, kanu sun kasance yattakhiduna qubura anbiya'ihim, suna rikin kaburburan annabawan su, wa salihim, da nagartattun cikin su, masajida, suna rikin su wuraren yin sujada, wuraren yin ibada. Ala, ku saurara, fala tattakhidul qubura masajida, ku kakku riki kaburbura su zame muku masallatai. Inni anhaakum an zalika, ni ke hana ku, inji annabi. Nabi da kar ku saki ku yi. Saboda haka wannan ya nuna mana haramun ne kabari ya zama masallaci inda za a yi wa Allah sallah, haramun ne. Duk wanda ya yi kuma Allah ya tsine mishi albarka, kuma ba ya yi koyi da addini ba ne ba, ya yi koyi ne da Yahudu da Nasara. Wa fi Musnad al-Imam Ahmad rahimahullah wa Sahih Ibn Hibban, ya zo cikin wayannan littafan hadisi guda biyu masu kima da daraja, anhu sallallahu alaihi wasallam, da gare shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce la'anallahu zawaratil qubur, Allah ya tsine ma mata masu ziyartar makabarta. Mace ta tashi ta tafi makabarta, za su ziyarci mahaifinta ko mahaifiyarta ko mijinta ko ɗan uwanta ko ɗanta, ta sani cewa tsinuwar Allah ta faɗa mata. Ba a yarda da mace da ce ziyara makabarta ba, maza ne aka yarda da su je.
Amma mata ba a yarda da su je ba. Kata ce to ai manzan Allah ya ce wato yin ziyara makabarta yana tunatar da mutane lahira, to ke an hana ki, in kuma kin je tsinuwa ta faɗa kanki. Wal muttakhidina alaiha al masajida, Allah madaukakin sarki ya tsine ma wanda suka riƙi makabartu a matsayin masallatai, wuraren ibada, wasuruj, ko kuma suka sanya wa makabartu fitilu. Jama'a ana gane ko? Aka zo aka sanya fitilu a makabartu. Wannan idan kana son ka gane haka sai ka tafi irin ƙasar Iran, su ne za ka ga suke yin irin wannan. Za ga an yi ƙawa an sanya fitila a cikin makabartu. To duk masu yin haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsine musu albarka. Saboda haka babu alheri wurin yi. Mun fahimta ai ko? Kada kin ka zama dan majalisa ko ka zama wani sanata ka ce to daga cikin ayyukan da zaka yi zaka zo ka sanya irin wayannan me sunan su, irin wannan sola ɗin nan a sanya a cikin makabartu, tsinuwa Allah za ta faɗa maka. A dai a bakin titi ka sa a cikin makabarta ba a yi, ba a sa fitila a makabarta. In gane ai ko? Wa qala, manzan Allah ya ce ishtadda ghadabullahi ala qaumin, fushin Allah ya tsananta kan wasu mutane, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, wanda suka riki kaburburan annabawansu masallatai. Wannan Yahudu kenan da Nasara. Manzan Allah shi yayi roƙon Allah na kada Allah ya bayar da dama wato na kabarin shi a riƙe shi wato wuraren sujjada. Allah ya tsare wannan, babu daman da ayi wannan aiki tun daga rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa yau wa ila qiyamis sa'a, ba za a riki kabarin shi ya zama wurin ibada ba. Allah ya amsa mishi wannan addu'a. Wa qala, sai manzon Allah ya ce inna man kana qablakum, lalle wa'anda suka rayu kafin ku, kana idza mata fihimul abdu salih, sun kasance idan bawa na gari, bawa na kirki, mutumin kirki, mutumin Allah ya mutu cikin su, aw rajulu salih, koko idan mutumin kirki, dan nan ya ce bawa na kirki koko mutumin kirki duka ɗaya ne. To amma mai ruwaya yana tantama cewa yayi bawa na kirki koko mutumin kirki, da mutumin kirki da bawan kirki duk suna guda ne, dan kowa dai bawa ne ko? To sun kasance idan haka ta faru, bana wa ala qabrihi masjidan, sai su gina wato masallaci a kabarin shi. Nan inda kabarin shi yake sai su zo su yi masallaci. Wa sawwaru fihi tilka suwar, kuma sai a zo a yi hoto nashi a mammanna a masallacin, a yi mutum mutumi nashi a sassaka a zo a mammanna, ko a zo a yi wannan irin hotuna da za ka dinga gani a masallatai na hotunan shehunai na ɗariƙa da ake yi, kamar irin hoton Shehu Tijjani, hoton Sidi Abdulkadiri, hoton Ibrahim Kaulaha da dai ire-irensu. Saboda haka kenan kamar yadda muka faɗi, in dai ya tabbata yanzu Shehu Ɗahir Bauchi da ya rasu an zo an binne shi a masallaci, to iyalin shi da wanda suka fi kowa kusanci da shi, ku ji tsoron Allah ku tone a mai da shi makabartan musulmi. Ku ji tsoron Allah da ku yi wannan. Mun fahimta ko? Ula'ika masu yin wannan aiki shirarul khalqi, su ne a shararan halittun Allah inda Allah, a wurin Allah, yawmal qiyamati, a gobe kiyama, su ne a shararai. Fa hadha halu man sajada lillahi fi masjidin ala qabrin, wannan shine halin wanda yayi wa Allah madaukakin sarki sujjada a cikin masallaci wanda yake akan wani kabari. Kamar yanzu wannan masallacin da aka binne Shehu Ɗahiru Bauchi ciki, to duk wanda ya zo ya yi sujjada a cikin masallacin ya zama a sharari, ya zama a sharari. To fa kaifa halu man sajada lil qabri nafsi, to yaya halin wanda yake makabari sujada, kamar yadda ake a hubaran Shehu, yadda ake zuwa a yi makabari sujada, kamar yadda ni da idanuwa na sun ganin mun yadda na ga wani ya zo ya yi sujada a kabarin da ke nan Cairo, wani masallaci da ake ce ma Hussein. Idanuwa na sun ganin mun na shiga, wani ya zo yake ma Hussein sujada, yana roƙo na a biya mishi buƙata. To kaga duk abun iri ɗaya ne kenan. Jama'a muna fahimta ai ko?
To shi yasa an ce akwai wani malami da yake karantarwa yake cewa su yan Izala matsalar su abin da babu shi suke ta kawowa, kullum su ta kawo maganan wai bautan kaburbura. Mu nan ba mu san bautan kaburbura ba, ba a yi. To ka tafi can Sakkwata ka gani, hubbaran Shehu ka je za ka gani ana yi. Kuma na gani a Misira ana yi, kuma ana yi a Bangladesh, ana kuma yi a Sudan. Wayannan wurin ina da yaƙinin ana yin su. Ni ban ma ga na Sakkwaton ba, dan dai dan kabarin ban taba zuwa wani hubbaran Shehu ba, ban taba zuwa makabartan dan in gane mai ido na ba, amma na Misira na gani, na gane mai ido na yanda ake yi, banda masu tsayawa suna addu'a da kuma masu zuwa suna yin sujada. Kuma abin official ne, is official, saboda da yadda gwamnati ake zuwa yi, dan albarkar da ake zuwa da a ɗebo, tunda gwamnati ne wacce take kan wato ƙa'ida ta sufanci, to shi yasa sun yarda da ayi. Allah maɗaukakin sarki ya kare, Allah ya kare mu, ya tsare mana imaninmu. Wa qad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ya Allah, kada ka sanya kabari na ya zamanto wato wani gunkin da za a dinga wa bauta. To sai Allah madaukakin sarki ya hana haka, ya zamanto babu wannan daman, babu yadda za a yi a baka daidai kabarin annabi ka tsaya kana wata addu'a ko ka tsaya kana neman kai wani surkulli, ba za a baka ba, an hana duk wannan abin. To wannan addu'a annabi ce, ita ce ta tasiri. Wa qad hama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam janibat tauhidi a'zama himayatin. Kuma hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsare ɓangaren tauhidi mafi girman tsarewa, hatta naha an salati tatawwu'i lillahi inda tulu'i shams. Manzon Allah ya hana ai sallan nafila lokacin da rana za ta fito, wa inda ghurubiha, ya hana ai sallan nafila lokacin da rana za ta faɗi. Me dalilin da yasa ya hana? Li alla yakuna dhari'atan ila tashabbuh bi ubbad shams, dan kada hakan ya zame wata kafa ta hanyar samun kamanceceniya da masu bautar rana, alladhina yasjuduna laha fi hataini alhalataini, wa'anda suke marana sujjada a wa'annan halayen guda biyu. Idan kana so ka yi tafiya Misra zuwa can wurin da ake ce Masina, idan ka tafi nan wurin da ake ce Masina, daidai wannan lokacin za ka gani Yahudawan da suke cikin ƙasar Isra'ila daidai bodan Sina da ƙasar Misira. In ka hau wannan wurin za ka ji ihun da suke yi lokacin fitowar rana da lokacin faɗuwarta, suna yi ma rana sujjada. Wannan ya kamata daga tafi. Akwai wani babban alƙali ma a Zare ne, ina jin ya samu kadi ma, an yi wannan hiran da shi, ya yi hirar da yawa na ƙasar da yawa na bayanin zuwa wannan wurin ya yi. In ka nema duk za ka samu bayani. Balle ma kuma a yanzu ka duba intanet kana so ka gani, duk za ka ga kwamacalar da ake a daidai irin wannan lokacin na wannan abubuwan da ake yi. Mun fahimta ko? Lokacin fitowar rana da lokacin faɗawarta. To manzon Allah ya hana yin su sallar nafila a wannan lokacin. Bi amma na'a salata ba'da al-asr, dalilin da ya hana sallah kenan ko wasadda dhari'a, sai manzon Allah ya toshe kafa ta shirka. Bi amma na'a salata ba'da al-asr wa subhi, ta inda ya hana sallar nafila bayan la'asar da kuma bayan asuba. Littisali hadaini alwaqtaini bil waqtaini alladhaini yasjudu al-mushrikuna fihi ma lishamsi, dan sabida akwai alaka na wa'annan lokutan guda biyu ta wajen alaƙarsu da wa'ancan lokutan nan da mushrikai ke wa rana sujjada. To dan a toshe wannan kafan sai manzon Allah ya hana da a yi sujjada a wannan wato lokutan. Wa amma sujudu li ghairi Allah, amma wanda zai zo yi wa wani Allah sujjada, fa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce, la yanbaghi li ahadin an yasjuda li ahadin illa lillah. Bai kamata ba, ya haramta wani yayi wa wani sujjada sai dai in Allah ne. Ba a yarda da kowa sujjada ba sai dai Allah. An kore yi wa wani Allah sujjada, an tabbatar da yi wa Allah sujjada shi kadai. Yi wa wani Allah sujjada kafirci ne, wanda duk ya mutu yana yin haka wuta zai shiga.
Kamar masu zuwa ko nan, kai ma na san ka gani, ba ni kadai ba, akwai wanda ga hoton Ibrahim Kaulaha an sa shi, yana ganin Ibrahim Kaulaha ne a wurin, ya zo yana yin sujada, ya sanya goshin shi a ƙasa. To an kore. Allah kadai aka yarda da aiwa sujada. Wanda kuma duk yayi wa wani Allah sujada, hoto yayi wa, itace yayi wa, inuwa yayi wa, ko menene yayi ma wani Allah, to ya kafirta, ya fita cikin musulunci, har sai ya daina, ya komo yana yi wa Allah kadai. In ya mutu cikin wannan hali, bai mutu a halin musulmi ba, ya mutu a tsakanin cewa shi ba musulmi bane ba. Wannan shine abin da ke tsakanin shi da Allah. In ko ma mun tsaida mai da hujja bai daina ba, a wurin ma ya mutu kafiri. Allah madaukin sarki ya kare mu. Wa inna ma taji'u la yanbaghi fi kalamillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. To wannan magana da ake cewa la yanbaghi, bai kamata ba, fassarar ta kenan, tana zuwa a zancen Allah da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In kaga sun zo, lillazi huwa fi ghayati limtina'i shar'an, yana zuwa ne ga abin da yake an kai kololuwa wurin hana shi ga shari'a. Ka qaulihi ta'ala, kamar yanda tsarkakakken sarki yake cewa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bai kamaci Allah mai rahama da ya riki ɗa ba. To kaga wannan ana nuna mana hannuwar abin ne ta hanyar karfafawa. Wa qaulihi, da faɗarsa, wa ma allamnahu shi'r, ba mu koyar da manzon Allah waƙa ba, wa ma yanbaghi lahu, kuma waƙa bata kamace shi ba. Kaga wannan ana nuna mana hannuwar abin ne ta hanyar karfafawa. Wa qauli, da cewan shi, ma tanazzalat bihi shayatin, wannan alqur'ani bai shaydanu suka sauko da shi ba, wa ma yanbaghi lahum, kuma bai kamace su ba. Kaga ana kore wannan ne ta hanyar karfafawa. Wa qaulihi anil mala'ika, da cewa da ya game da mala'iku, ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya, bai kasance ya kamace mu mu riki waninka masoyi a gare mu ba. Kaga wannan korewa ake yi ta hanyar karfafawa. To wannan shine wato bayani game da haka. Mun ji dai shirka ta ɓangaren abin da ya shafi wato aiki. Sai faslun, rabewa, fi shirki fil aqwal. Shirka ce za a yi bayanin ta, amma ta ɓangaren wato zancen da bawa zai yi, furtawar da mutum zai yi, in yayi wannan maganar shirka ce. Wa min shirki bihi subhana, yana daga cikin shirka idan mutum yayi shirka, shine ashirku bihi fil lafzi, yin shirka da Allah wajen lafazi, kal halifi bi ghairihi, kamar mutum ya tashi rantsuwa ya ce ya rantse da kabarin manzan Allah misali, ko ya ce ya rantse da Ka'aba, ko ya ce ya rantse da amana, ko ya ce ya rantse da manzan Allah, ko ya ce ya rantse da kabarin baban shi, da ire-iren wayannan maganganu masu wari, to shirka ce. Kama rawahu Ahmadu wa Abu Dawud anhu sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, kamar yadda wayannan mawallafa su bi suka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace, man halafa bi ghairi llahi, duk wanda yayi rantsuwa da wani Allah, wani Allah aka ce Allah shi kadai ne, duk wanda ba Allah ba sunan shi bawan Allah, ba a yin rantsuwa sai da Allah. To duk wanda yayi rantsuwa da wani Allah, ko da wanda ka rantse da shi mala'ika ne ko annabin Allah, duk wanda ya kafa kada a shirka, yayi shirka. In kuma an ce mutum yayi shirka, ma'ana ya aikata abin da yake kafirci. Wasahu al-Hakim Ibn Hibban, al-Hakim da Ibn Hibban suka ce wannan hadisi ya tabbata. Wa min zalika, yana daga shirka, qaulul qa'ili, fadan mai fada, lil makhluqi, ga halitta, ma sha Allahu wa shi'ita. Ma'ana kenan ka ce ai mu dai da ka gani, mu dai anan da ka gani, in Allah ya so ka so, yasa mu dinga gyarawa, in Allah ya so sannan ka so. Mu dai da ka gani nan, wato mu ku ne, mu dai dama ga Allah muka dogara da kuma ku yana ciki shirka ce. Sai dai ba ma cewa mai yin wannan ya kafurta, mai yin shi bai kafurta ba, bata kai matakin ya kafurta ba, domin ana ce mai ire-iren su karamar shirka, kamar yin rantsuwa da wani Allah, mai yin ta bai kafurta ba, ana ce mu ire-iren su karamar shirka, amma hanya ce su kai mutum zuwa ga babbar shirka. Allah ya kare mu. Kama sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala lahu rajulun, wani mutum ya ce mishi, masha Allah, abinda Allah ya so kenan, wa shi ta kuma kai ma ka so.
Kala sai ce aja'altani lillahi niddan, to yanzu kuma abin da kai kenan ka sanya ni a matsayin kishi Allah, ka sanya ni kishi Allah kenan. Yace kul, ka ce, manzo Allah sai koya mishi sai bai shiru ba, yace ka ce masha Allah wahdahu, Allah ya so shi kadai, babu maganan ne ba abokin tarayya Allah ba ne ba. Kaga manzon Allah ya tabbatar da cewa shi ba abokin tarayya Allah ba ne ba. Wannan shine karantarwa annabi. Amma wasu na nan su sai sun yunkurin sun daidaita Allah da manzon shi saboda banna. In kai bayanin ga yanda ilimi yake sai su zagi saboda ba su da hujja, ko su maka yarfe su ce maƙin manzon Allah ne, ai mu ne Muhammadawa, haka da za su yi saboda ƙarya babun tauhidi. Wa hadha, wannan ma anna Allah qad athbata lil abdi mashi'a, duk da Allah ya tabbatar da cewa bawa yana da abin da yake so, ka kaulihi, kamar yadda Allah ya ce liman sha'a minkum an yastaqim, ga wanda ya so cikin ku zai iya tsayuwa kan addini. To ka fa kaifa biman yaqulu, ta yaya ga wanda yake cewa ana mutawakkilun ala Allah wa alaika, ni na dogara ga Allah kuma na dogara gare ka, mun dogara ga Allah ne ko mun dogara gare ka. Kuna jin ana faɗi ai ko? Wa ana fi hasabillahi wa ana fi hasbillah wa hasbik, ni kuma ina cikin wato isar Allah, cewa Allah ya ishe ni kuma kai ma sannan da kai, ma'ana ku biyu ne kuke yi min, Allah da kai ne ake haɗa ƙarfi, ma'ana ana haɗa ƙarfi kai tsakaninka da Allah, dan Allah ba zai iya shi kaɗai ba sai ya haɗa ƙarfi da kai sannan zai a yi min abin da mai faɗa yake faɗi kenan. Kaga ko wannan ɓanna ce mai girma ko? Wa mali illa Allah wa anta, ni kuma babu wani wanda ya tsaya min sai Allah sannan sai kai. Dan Allah ba dan ka tsaya min ba shi ma ba zai iya ba, to ku biyu ne kenan kuke taimakawa juna. Kaga abin da yake faɗi kenan fa, abin na da hatsari. Wa hadha min Allah wa minka, wannan ma abin da na samu daga Allah ya taho sannan kuma daga gare ka, ma'ana kenan da ka hana da Allah bai iya bani ba. Kaga wannan babban ce ai ko? Muna fahimtar yadda abin suke ko? Wa hadha min barakatin lahi wa barakatik, wannan kuma abin daga albarkokin da daga albarkatun Allah ne, shi kuma Allah albarkatun shi ba su tabbata ba sai ma kai ma daga albarkatunka, wato albarkatu ne biyu suka haɗu, albarkatun Allah da naka. Da ka riƙe naka ma da Allah bai iya bayarwa ba, duk abin da a fasara take kenan. Kaga yana da hatsari ko? Wallahu li fi samai wa anta li fil ardi, Allah dai shi ya tsare min sama, kai kuma kai ka tsare min ƙasa. Idan da za ka cire na ƙasan nan ba abin da zan iya yi, idan na saman bai isa, na Allah kaɗai bai isa sai ka sa hannu. In ka ce ka ba Allah shi kaɗai ba zai iya ba. Kaga abin da yake faɗi kenan. Shi yasa jama'a mu dawo cikin hankalinmu to wajen ɓangaren aƙida. Waya kulu ya ce wallahi wa hayati fulanin, na rantse da Allah kuma na rantse da rayuwar wani. To kaga duk suna daga ciki. Aw ya kulu sai ya ce nazaran lillahi wa li fulanin, wannan abun na yi wa Allah alwashi kuma na yi wa wani alwashi. Kaga wannan ko? Wa ana taibu lillahi wa li fulanin, ni dai ya Allah abun da nake aikatawa na tuba, kai ma sarki wani kai ma na tuba. Mun fahimta ai ko? In ka wani laifi ne shine zaka ce to abin da ne maka ka yafe min. Amma wai abin da kake neman Allah ya yafe maka, to kana neman Allah ya yafe maka kuma wannan Allah ma kana so ya yafe maka wannan laifin da kai, wato yafe Allah kadai bata isa ba, a'a sai wannan Allah ya sa hannu. Kaga inda bala'in yake kenan. Aw arju Allah wa fulanan, ni dai da ka gani to ta iya yiwa in iya samu na gina gida, tuntuni haya nake ta yi ko tuntuni matsala kaza nake yi, to amma ina ƙaunar Allah zai mun, amma sai dai Allah bai iya in ba wannan ya sa hannu ba. Ko ina son yanzu zan tsaya takara ko zan yi shugabanci, to amma abin ne dai sai in Allah ya yarda, amma ko Allah ya yarda in wannan bai yarda ba ban iya yi. To kaga duk fassarar da ake yi kenan, to ta inda shirkan ya taho kenan. Wa nawi zalika, da abubuwan da suka yi kama da ire-iren waɗannan magana masu wari. Mun gane ai ko? To shi yasa Allah madaukakin sarki muke roƙo da ya kare mu, ya kare mana imanin mu. Za mu dakata a nan sai gobe, sai muka ce to yanzu ana son ka auna. Gobe za mu so mu aunawa mu fito da abubuwan ƙarara. Allah ya kare mu da kariya irin tashi. Da fatan abin da muka faɗe su daidai a wannan zama da muka yi, Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka kuskure Allah muke roƙon yafiya da yafi mana baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.